بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم احفظ شيخنا وبارك في عمره ومتعه بالصحة والعافية وحفظه من كل سوء ومكروه. يقول المصنف رحمنا الله وإياه: وفي ضمن ذلك الاعتراف بأنه مربوب مدبر مأمور منهي، إنما يتصرف بحكم العبودية لا بحكم الاختيار لنفسه، فليس هذا شأن العبد بل شأن الملوك والأحرار. وأما العبيد فتصرفهم على مهد العبودية، فهؤلاء عبيد الطاعة المضافون إليه سبحانه في قوله: إن عبادي ليس لك عليهم سلطان، وقوله: وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا. ومن عداهم عبيد القهر والربوبية، فإضافتهم إليه كإضافة سائر البيوت إلى ملكه، وإضافة أولئك كإضافة البيت الحرام إليه، وإضافة ناقته إليه، وداره التي هي الجنة إليه، وإضافة عبودية رسوله إليه بقوله: وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا، سبحان الذي أسرى بعبده، وأنه لما قام عبد الله يدعوه. وفي التحقيق بمعنى قوله إني عبدك التزام عبوديته من الذل والخضوع والإنابة، وامتثال أمر سيده واجتناب نهيه، ودوام الافتقار إليه واللجوء إليه والاستعانة به والتوكل عليه، وعياذ العبد به ولياذه به، وألا يتعلق قلبه بغيره محبة وخوفا ورجاء. وفيه أيضا إني عبد من جميع الوجوه، صغيرا وكبيرا، حيا وميتا، مطيعا وعاصيا، معافا ومبتلى، بالروح والقلب واللسان والجوارح. وفيه أيضا أن مالي ونفسي ملك لك، فإن العبد وما يملك لسيده. وفيه أيضا إنك أنت الذي مننت علي بكل ما أنا فيه من نعمة، فذلك كله من إنعامك على عبدك.
نعم.
وفيه أيضا الحمد لله.
يا إسحاق. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, babban masallacin Juma'a da ke nan Jami'ar Bayero a nan garin Kano, a wannan yammaci na Laraba. Yau muna 13 ga watan Jumadal Thani, hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallama 1445, wanda kuma yake daidai da 27 ga watan 12 miladiya ta 2023. A wannan majalisi na mako-mako da muke karatu cikin wannan littafi mai suna Al-Fawaid, wallafar Al-Sheikh Al-Imam Al-Allama Shamsuddin Abu Abdullah Muhammad ibn Abi Bakr ibn Qayyim Al-Jawziyyah rahimahullahu ta'ala. Wannan shi ne darasinmu na 38 a wannan littafi. Kafin mu shiga karatu, akwai takaitacciyar sanarwa daga kwamitin wannan masallaci mai albarka. Duba da karatowar azumin watan Ramadan, kuma ɗalibai da waɗanda suke halartar wannan masallaci da suke yin sallah ta Maghrib a nan, suke yin tarawihi da sauransu, a wannan shekarar sun so za su shirya buɗe baki ga waɗanda suke halartar wannan guri, musamman ɗalibai da suke karatu a nan, Wasunsu a wani lokuta ma sukan rasa abin da za su yi sahur da shi, wasu sukan haƙura ma da azumin saboda rashin abin sahur. To wannan masallaci mai albarka, kwamitinsa suka ga ya kamata su shirya wani tsari da za a samu taimako daga 'yan uwa da suka saba taimakawa ayyuka irin wannan, domin a samar da tsari na buɗe baki da kuma sahur. Sun yi tsarin yadda kowane ɗaya daga cikin waɗanda za su yi buɗe baki a nan, duk mutum ɗaya abin da zai yi buɗe baki da shi, ko zai yi take away da shi ya tafi domin sahur, sun tsara cewa kowane ɗaya zai ci 1,500. Abin buɗe bakinsa da za a haɗa masa, package ɗin da za a yi, wanda kuma har ila yau a haɗa masa wanda zai sahur. A bisa wato estimating da suka yi, kowane mutum ɗaya a 1,500. Saboda haka ƙofa a buɗe take ga masu son aikata alkhairi. Kana iya ɗaukan mutum ɗaya, kana iya ɗaukan mutum 10, kana iya ɗaukan fiye da haka. Kana iya ɗaukan na kwana 1, na kwana 2, na kwana 10, goman farko, 10 ta biyu, 10 ta uku, azumin duka kaga za ka ɗauka ga mutum nawa, duk wannan gwargwadon iko da abin da Allah ya hore maka. Kai dai ka lissafa cewa duk mutum ɗaya an misa kiyasin abin da za a kashe masa 1,500. Saboda haka ƙirga 1,500 na adadin mutanen da kake so ko adadin kwanakin mutumin da kake ga za ka ɗauki nauyin wannan ka sa a cikin ladanka. Mun dai san irin gwaggwaɓan ladan da yake cikin iftarus sa'im, wanda zai ciyar da mai azumi yana samun daidai da ladan wannan mai azumin. Akwai akawun na wannan masallaci wanda a ciki duk wani wanda zai taimaka, to a cikin wannan akawun zai iya sa taimakonsa. Zan faɗi akawun ɗin, waɗanda suke buƙata sai su rubuta, ko kuma daga baya in aka bi karatun za a ji abin nan ɗin. A 000, wato sifili guda uku, sai 960, sai 670, sai 2, 0096000702. A wannan shine account number ɗin. Account name ɗin kuma shine BUK New Campus Juma'at Mosque. BUK New Campus Juma'at Mosque. Wannan shine account name ɗin. Akwai waɗanda za a iya tuntuɓa domin neman ƙarin bayani. Akwai ɗan uwa Professor Usman Aliyu Dutsen ma, a lambar wayarsa, ko kuma ina san duk da yawa suna nan. Ba komai musa lambar wayar. Eh, ba a faɗa? To, ya zan lambar ina Professor? Ina eh? Eh, Jaiz Bank ne, eh, Jaiz Bank. Jaiz Bank. Akwai lambar Professor Usman Aliyu Dutsen ma, 08035892096. Sai kuma akwai ɗan uwa Dr. Nura Ibrahim da muna tare da shi a nan. Shi ne babban sakatare na wannan masallaci. Shi kuma ga lambar wayarsa 080 6 36, zan sake 08036572655, 08036572655. Muna fatan Allah subhanahu wataala zai hore abin da za a taimaka da shi, wanda duk suke taimakawa ayyuka irin wannan, Allah ya sa musu a mizani. Ubangiji subhanahu wataala ya yaukaka musu arzikinsu, ya sanya albarka a cikin abin da suka mallaka, ya ba su lada fiye da abin da suka aikata. Idan ba a manta ba, muna cikin sharhin hadisin Abdullahi ɗan Mas'ud, wanda al-Imam Ahmad da al-Imam Muhammad ibn Hibban, Abu Hatim suka ruwaito, hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake maganar cewa dukkan wani wanda damuwa ko baƙin ciki zai same shi yayi wannan addu'a, Allahumma inni abduka ibnu abdika ibnu amatika nasiyati biyadika, har zuwa ƙarshe. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce face Allah ya tafiyar masa da damuwarsa da baƙin cikinsa, ya canza masa da farin ciki a madadin, a maimakon wannan, ya tafiyar masa da damuwarsa. To Ibn al-Qayyim ya yi sharhin wannan hadisi, wanda ita ce wannan fa'ida ta shida. Sharhin wannan hadisi da ya yi kuma, kamar yadda muka yi faɗa a cikin karatunmu da ya gabata, Ibn al-Qayyim ya yi sharhin wannan hadisi a littafansa daban-daban. Kamar yadda mun ambaci wasu daga ciki, ya yi sharhin wannan hadisi a cikin littafinsa Shifa'ul Alil, ya yi sharhin a cikin littafinsa Miftahu Daris Sa'ada, ya yi sharhin wannan hadisi a cikin littafinsa Zadul Ma'ad. Amma babu inda ya yi faɗan sharhi kamar nan, wato ba inda ya faɗaɗa sharhin hadisin kamar nan, wataƙila shi yasa ya kira ta fa'ida. To fa'ida wani abin da yake ba za ka same shi ba in ba a nan ɗin ba. Kusan duk waɗanda suka yi sharhin hadisin ba wanda ya yi bayani dogo akan hadisin kamar yadda Ibn Qayyim ya yi shi a wannan littafi Al-Fawaid. To yana kan gabar ko yana sharhin gabar faɗar Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allahumma inni abduka ibnu abdika ibnu amatika. Ya Allah, ni bawanka ne, dan bawanka, dan baiwarka. Wato ni bawanka ne, dan bawanka, dan baiwarka. Ya gaya mana cewa a nan mai addu'a ya sallama, ya yi ikirarin cewa da shi da iyayensa da kakanninsa maza da mata dukansu bayi ne ga Allah. Babu wanda yake zaman kansa, babu wanda yake iya yin gaban kansa. Kowa yana ƙarƙashin mulkin Allah sai yadda ya yi da shi. Don haka ba inda za su je su fake in ba a wajensa ba. To shi ne yake ci gaba da sharhi, yake cewa fi dimni zalika, a cikin dai wannan faɗar ni bawanka ne, ɗan bawanka, ɗan baiwarka, a cikin wannan akwai al-i'tirafu bi annahu marbubun, cewa shi bawa ne mai wanda yake da ubangiji, wato yana da ubangijinsa, mudabbarun, kuma wanda yake ake juya shi, ba wai shi yake juya kansa ba, ake juya shi, ake tafiyar da rayuwarsa, ma'murun manhiyun, ake umartarsa kuma ake hana shi. Innama yatasarrafu bi hukmi al-ubudiyyati, yana tasarrufi ne da hukunci na ubudiyya, da sifa ta ubudiyya na shi bawa ne, la bi hukmi al-ikhtiyari li nafsihi, ba da sifa ta cewa shi mai zaɓi ba ne ga kansa, wato shi mai yin gaban kansa. Falaysa hadha sha'n al-abdi, yin gaban kai, mutum yayi zaɓin kansa, wannan ba sifa ce ta bawa ba, ba aiki ne na bawa ba. Bal sha'anul muluki al-ahrar, wannan aiki ne na sarakuna masu cikakken yanci, su suke yin abin da suka ga dama, su suke yin gaban kansu. Amma shi bawa ne, sai yadda ubangidansa ko mai shi yayi da shi, sai inda ya dora shi, sai umarnin da ya bashi, sai hanin da ya masa. Ya ce wa amma al'abidu, amma waɗanda suke bayi, fa tasarrufuhum ala mahdil ubudiyyati, to suna yin tasarrufi ne bisa tsantsar bauta. Duk abin da suka yi to suna yin shi ne a bisa tsarin bauta, ba tsarin ‘ya'ya masu cikakken ‘yanci ba, ba tsarin waɗanda suke sa kansu su hana kansu ba, sai dai wanda ake sa su a hana su. Fa ha'ula'i abidu ta'ati, fa ha'ula'i, to su waɗannan waɗanda suke yin, wato suke tasarrufi a bisa tsarin bauta, a bisa tsantsan bauta, su ne bayi na ɗa'a. Almudafuna ilaihi subhanahu fi qawlihi, waɗanda aka jingina su zuwa ga Allah subhanahu wata'ala cikin faɗarsa, inna ibadi laysa laka alaihim sultan, lalle bayina baka da iko a kansu. Wa qawlihi, da faɗarsa, wa ibadur rahmani alladhina yamshuna 'ala al-ardi haunan, kuma bayan Allah mai rahama waɗanda suke tafiya akan ƙasa cikin wato sauƙin kai. Wa man adahum, waɗanda duk ba su ba, abidul qahri war rububiyyati, to bayi ne na nuna musu ƙarfi, bayi ne na nuna musu ƙarfi da kuma wato bayi ne na rububiyya, bayi ne na nuna musu ƙarfi na ubangiji da kuma nuna musu rububiyarsa. Fa idafatuhum ilayhi ka idafati sa'iril buyuti ila mulkihi, jingina su zuwa ga Allah kamar jingina sauran gidaje ne zuwa ga mulkinsa. Wa idafatu ula'ika Amma jingina waɗancan bayin na farko, bayin ɗa'a, su kuma jingina su zuwa ga Allah, ka idafatil baitil harami ilaihi, kamar jinginawar da ake wa ɗaki mai alfarma zuwa gare shi, wa idafati naqatihi ilaihi, ko ake jingina masa taguwarsa, wato taguwar Annabi Salih ake jingina ta, ake cewa naqatullah, taguwar Allah, wa darihi allati hiya aljannatu ilaihi, ko ake jingina gidansa wanda ita ce aljanna zuwa gare shi, wa idafatu ubudiyyati rasulihi ilaihi, ko jingina bautar manzansa zuwa gare shi, bi qawlihi, da fadarsa, wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina, in kun kasance kuna tababa, kuna kokonto game da abin da muka saukar wa bawanmu, da fadarsa subhana Abdullahi yad'uhu, kuma lalle yadda al'amarin yake shine yayin da bawan Allah ya tsaya yana bauta masa. Anan Ibn al-Qayyim alaihi rahmatullah yana magana akan cewa ban kansa ba, umarnin Allah yake bi kuma yana gujewa haninsa, yana tasarrufi, yana duka al'amuransa bi hukmil ubudiyyati, a matsayin shi na bawa, ba a matsayin shi na mai zaɓin karan kansa ba, abin da ya ga dama ya yi, a'a, a matsayin shi bawa ne, sai abin da aka ce masa, sai abin da aka sa masa. Domin bawa ba shi ne wanda yake yin abin da ya ga dama ba. Bawa wannan ba sifarsa ba ce, ba ɗabi'ar bawa ba ce ke yi abin da yake so. Wannan ɗabi'a ce ta sarakai, ɗabi'a ce ta waɗanda suke da cikakken inci, ba a ƙarƙashin kowa suke ba. Shi ya riga ya sallama kansa ga Allah subhanahu wata'ala, shi Abdullahi ne. Don haka babu wani abin da yake yi face abin da sayyiduhu, shugabansa, mai gidansa ya sa shi, ya umarce shi, yana tsayawa inda ya hana shi, inda ya tsaye da shi. Ana Ibn Qayyim yana gaya mana cewa al'ubudiyya iri biyu ce. Akwai ubudiyya amma, akwai ubudiyya khassa. Akwai ubudiyya amma wanda kowa da kowa bawan Allah ne, ba wanda yake fita daga wannan sifa ta shi bawan Allah ne. Wannan da mutum mumini da kafiri da mutumin kirki da wanda ba na kirki ba, dukansu suna ƙarƙashin wannan sifa ta ubudiyya amma, su bayin Allah ne. Shi Allah ce in kullu man fis samawati wal ardi illa atir rahmani abda. Duk waɗanda ke sammai, waɗanda ke ƙasa, sai sun zo wa Allah, suna Allah mai rahama, suna masu suna bayi. Saboda haka wannan ubudiyya ce ta ahli samawati wal ard, ubudiyya ce ta ahli samawati wal ard, wanda duk suke sama bayan Allah ne, wanda suke ƙasa duka bayan Allah ne. Mu'minuhum wa kafiruhum, barruhum wa fajiruhum, babu bambanci a wannan ubudiyyar. Ubudiyya ce ta alqahar, ka ƙi ko kaso, kai bawan Allah ne. Dole ko kaso Allah ne ya yi ka, ko ka ƙi ko kaso, sunanullahi alkauniyya alqadariyya suna gudana a kanka, sunnonin Allah na halitta a kansu, a ƙarƙashinsu kake rayuwa. Baka isa ka canza sunnar Allah ba da tsarin Allah da ya gina duniya a kansa, da ginin da ya maka kai kanka, akan wannan ginin da ya maka dole ka ƙi ko kaso haka kake sallamawa, ba za ka iya yi wannan tawaye ba. Saboda haka ubudiyya ce ta ƙaharu, ta an fi ƙarfinka, ba yadda ka iya. Saboda haka wannan ubudiyya ba ita ce manatul madhi was sana ba, ba akan ta ake yabo ba. Saboda kowa yayi tarayya a nan, kowa yayi tarayya akan wannan. Saboda haka da mutumin ƙwarai da wanda ba na ƙwarai ba, da mumini da kafiri, dukkaninsu halittar Allah ne, dukkaninsu bayinsa ne, dukkaninsu mulkinsa ne, dukkaninsu suna rayuwa yadda yake so, yadda ya tsara su rayu. Za su rayu da ci da sha da numfashi da hutu in sun gaji, da bacci in suna jin bacci, su yi rashin lafiya, Su nemi magani don su warke. Duk wannan abin mutum ya ƙi ko ya so sai ya yarda da sana duka gaɓoɓinka da Allah ya maka, dukkaninsu suna kana sarrafa su a irin aikin da Allah subhanahu wataala ya ce a sarrafa su a kai. Hannu ka kama, ka damƙa, ka aje, ka ɗauka, ƙafa ka yi tafiya da ita, ido ka yi kallo, ka yi gani da shi, kunne ka yi ji da shi. Baka isa ka canza aikin wani ka ba wani ba. Haka Allah ya yi waɗannan gaɓoɓi su riƙa gudana, su riƙa aikinsu. Haka dole ka gani nan bari nan, ba ka iya canzawa ba. Wani ubudiyya ce, ubudiyyar rububiyya ce. Allah shine Rabbu, mahalicci mai gudanar da al'amura. Wannan ubudiyya tana ƙarƙashin wannan matsayi na Allah, ba wanda ya isa kuma fita daga wannan. Shine Rabbul alamina. Duk wani abin da ba Allah ba shine rabbunsa. Wannan ba dan ka zama bawa da irin wannan sifa ba abin yabo ba ne, kowa haka yake, kuma ba zaɓin ka ba ne, ba da'a ce ta sa ka zama haka ba. Ba za ka ce bari in yi wa Allah da'a in ci abinci ba, bari in yi wa Allah da'a in yi bacci, ka gaji, kakkai da'a. Eh, a nan saboda haka wannan ubudiyya ce kirata ubudiyyatul qahr, ubudiyyatul rububiyya, ubudiyyatul rububiyya. Allah subhanahu wata'ala ya ishara zuwa gare ta a wurare daban-daban. Daga ciki akwai wannan aya da muka karanta, in kullu man fis samawati wal ardi illa ati Rahman abda yawma wa yawma yahshuruhum wa ma ya'buduna min dunillahi fa yaqulu a antum adlaltum ibadi haula am hum dallu sabil. Ran da Allah zai tara su da abin da suke bautawa ba Allah ba, fa yaqulu, Allah ya ce, a antum adlaltum ibadi haula, shin yanzu ku ne kuka batar da bayina waɗannan, am hum dallu sabil, ko su dai ne suka ɓace hanya. Kaga nan ibadi bayina, ha'ula'i waɗannan, kaga Allah ya sifanta su da ɓata, ya sifanta su da ɓata. Kaga wannan ubudiyya ce ba ubudiyya ta yabo ba. Da an kira su ibadi a nan ba yana nufin an yabe su ba. قل اللهم فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون. أنت تحكم بين عبادك، kai kake hukunci tsakanin bayanka. Wannan ubudiyya ce amma, da mumini da kafiri duk suna ƙarƙashin wannan ubudiyya. Kai kake hukunci tsakanin bayanka. Allah yana hukunci tsakanin bayansa muminai, yana hukunci tsakanin bayansa kafirai. Saboda haka wannan ubudiyya ce ta kowa da kowa, ubudiyya ce ta gama gari. Haka nan wa mallahu yuridu zulman lil ibad, Allah ba mai zaluntar bayi ba ne. Saboda haka al ibad a nan kowane bawa ya shiga, na ƙwarai da wanda ba na ƙwarai ba, mumini da kafiri. Inna Allah qad hakama bainal ibad, Allah ya yi hukunci tsakanin bayi. Wannan ubudiyya ce amma, ubudiyya ce amma. Ubudiyya khassa ita ce ubudiyyatul mahabba, ita ce ubudiyyatul ta'a, ita ce ubudiyyatul uluhiyya, uluhiyyatihi, a bautawa Allah subhanahu wata'ala da umarninsa da haninsa, a yi masa da'a, a bi umarninsa. Wannan ubudiyya ce ta da'a. Kaga a nan ba kowa ne yake samun ta sai wanda ya sallama wa umarnin Allah da haninsa, sai wanda yake bin umarnin Allah da haninsa. To a nan sai ya zancanta ya zama bawan Allah, bawan Allah amma na musamman, ba gama gari ba, ba na bai ɗaya ba, bawan Allah na musamman. To wannan ubudiyya ce khassa, ita ce ubudiyyatu uluhiyyati. Waccan ta rububiyya ce, ka ki ko ka so Allah shine rabbinka. Amma wannan ubudiyya ce ta uluhiyya, ta waɗanda suke bauta masa. Saboda ubudiyya ce ta musamman, ta ce wadda a nan Ibn al-Qayyim ya kama mana, wa ibadur Rahman alladhina yamshuna 'ala al-ardi hauna. Ibadur Rahman, bayan Allah mai rahama. Anan jingina su zuwa ga Allah mai rahama jinginawa ce ta girmamawa, ta jinjina, jinginawa ce ta yabo. An kirawo su bayan Allah mai rahama. Allah ya ba da sifofinsu masu kyau da irin sakamakon da zai musu. Haka nan da ayar da ya kawo, inna ibadi laysa laka alaihim sultan, lalle bayina baka da iko akan su, lokacin da shedan Ya rantsuwar cewa sai ya batar da mutane gaba ɗaya. Illa ibadaka minhumul mukhlasin, in ba bayinka ba waɗanda suke zaɓaɓɓu. To shine Allah ya ce inna ibadi, lalle bayina, laysa laka alaihim sultan, baka da iko akan su, illa man ittaba'aka min al-ghawin, sai wanda ya bi ka daga cikin batattu. Inna ibadi laysa laka alaihim sultan wa kafa bi rabbika wakila. Saboda Ubangiji anan ya jingina waɗannan bayan zuwa ga kansa dan ya zanto yabo gare su, jinginawa ce ta musamman, ba irin waccan ta farko ba, jinginawa ce ta ayabe su da da'a ga Allah subhanahu wataala. Shi yasa kaga sakamakon da ya zo cewa su bayi ne na Ubangiji subhanahu wataala waɗanda shaiɗan ba zai iya nasara a kansu ba. Hakanan su ne wanda Allah subhanahu wataala yake cewa ya ibadi la khawfun alaikum al-yawma wala antum tahzanun. Ya ibadi, ya ku bayina, la khawfun alaikum al-yawm, a yau ba ku da wani tsoro, ba wani tsoro tare da ku, wala antum tahzanun, kuma ku ba za ku yi bakin ciki ba. Kaga bayina anan ba yana nufin kowa da kowa ba, ana nufin mu'minai waɗanda suka yi masa da'a, suka bauta masa shi kaɗai, suka bi umarninsa, suka guje wa haninsa. Kaga jingina musu sifar bauta jinginawa ce ta yabo, jingina su ga Allah subhanahu wataala jinginawa ce ta yabo. Fabashshir ibad alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Fabashshir ibad ay ibadi, kai albishir ga bayina. Sai ya sifanta su cewa su ne waɗanda suke jin magana sannan su bi mafi kyan abin da suka ji. Kaga waɗannan su ma bayi ne na musamman waɗanda suke yi wa Allah subhanahu wataala biyayya. Hakanan inda Allah yake cewa laqad katabna fi zaburi min ba'di adh-dhikri anna al-arda yarithuha ibadiy as-salihun. Hakika mun rubuta a cikin littafin Lauhil Mahfuz cewa anna al-arda yarithuha ibadiy as-salihun, lalle ƙasa bayina na ƙware su za su. Mun rubuta a cikin littattafai suka gabata cewa abin nan ƙasa wato duniya yarithuha ibadiyas salihun, bayina na ƙware su za su gaje ta. Kaga ana ibadi as-salihun, bayin Allah na ƙware, ba kowa da kowa ba. Innahu kana fariqun min ibadi yaqulun rabbana amanna faghfir lana warhamna wa anta khairur rahimin. Kaga anan innahu kana fariqun min ibadi, wani ɓangare, wasu ɓangare, wasu ƙungiya daga cikin bayina suna cewa ya Ubangiji mun yi imani, ka gafarta mana, ka ji kanmu, kai ne fiyayyen masu jin kai. Da fadar Allah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati, shiga cikin bayina kuma ki shiga aljannata. Bayina anan su ne bayi na ƙware. To wannan dukkan su yabo ne, ubudiyya ce ta yabo. A cikin Madarijus Salikin Ibn al-Qayyim yayi wannan magana da ya kasa al-ubudiyya ila qismaini, al-khassa wal amma. Ita ubudiyya amma a Alqur'ani ko dai lafazin ta zo na kira kamar yadda muka karanta a yau farko, in kullu man fi samawati wal ard illa ati ar-rahman abda. Kalmar abdan na kira ce, ana ce ubudiyya ce amma, kowa da kowa ya shiga ƙarƙashin wannan ubudiyyar, da mutumin ƙwarai da wanda ba na ƙwarai ba. Ko ta zo muhalla bi al-ibad, kamar yadda cewa mallahu yuridu zulman lil ibad, ko inna Allaha qad hakama bayna al ibad. Nan al ibad yana nufin kowa da kowa, duk wani bawa ya shiga ƙarƙashi, duk wani bawa ya shiga ƙarƙashi. Ko kuma ta kasance wato an yi ishara zuwa gare ta, an kawo sifar bayina amma an yi ishara, an ce waɗannan, kamar wa yawma yahshuruhum wa yab'uduna min dunillah fa yaqulu ha'ula antum adlaltum ibadi haula, a antum adlaltum ibadi haula. Sauraka anan bayin da ake nufi ba bayi waɗanda suke suke na ƙwarai ba, ko kuma ya kasance wato an faɗi sifarsu, an faɗi yadda ɗabi'arsu take. Wannan duka ubudiyya ce wacce take ubudiyya ce amma. To shine ana Ibn al-Qayyim yake bayanin wannan ubudiyya. Lokacin da kace inni abduka wa ibnu abdika wa ibnu amatika, kana nufin ubudiyya amma ko khassa? Eh, kana nufin khassa, kana nufin ubudiyya ta musamman. Amma in dan ka bada labarin shi ya halice ka, ai kowa ma shi ya halice shi, ba wani abu da na nuna da'a ga Allah a ciki. Amma kana nufin ana abduka, ni bawanka ne, ma'ana ni ina nan sai yadda kai umarni, sai abin da ka sa ni, sai abin da ka hana ni, kamar yadda bawa yake a gaban mai gidansa, ba ya da iko yayi wani abu a ƙaraɗin kansa sai an sa shi, sai an hana shi. To wannan ubudiyya ita ce ubudiyar da ake alfahari da ita. Shi yasa zamu ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah subhanahu wataala ya sifanta shi da wannan ubudiyya fi akmali ahwali. Wasafahu Allah bi hadhihi al-ubudiyya fi akmali wa ashrafi ahwali. Lokacin da yafi kamala, yafi samun ɗaukaka, Allah sai kira shi da wannan bawa, da sunan bawa. Lokacin da Allah yake tahaddi, ake ƙalubalantar mushrikan Larabawa su kawo wani abu kamar Alƙur'ani, sai Allah ya sifanta Annabi da bawansa. In kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina. Maqamut tahaddi ne, matsayi ne na ƙalubalanta, sai Allah ya kira wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da bawansa don ya ɗaukaka matsayinsa zuwa ga mafi ƙololuwan matsayi, zuwa ga mafi kamalar matsayi. Haka nan lokacin da Allah ya magana Isra'i, lokacin da Allah ya ɗaukaka shi, ya yi tafiyar dare da shi, ya ba shi wani al'amari da ba a taɓa ganin shi irinsa ba. Subhanallazi asra bi 'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu. Haka nan lokacin da Allah yake maganar wahayi, fa auha ila 'abdihi ma auha. Tabarakallazi nazzala al-furqana ala 'abdihi liyakuna lil alamin nadhira. Saboda saukar da Alƙur'ani ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ƙaramin matsayi bane, don haka sai aka sifanta shi da sifar da take ta ƙololuwa a yayin da ake bayanin wannan babban matsayinsa. Wannan bawan namu mun sauka masa da Alƙur'ani, cewarsa bawansa ya nuna matsayinsa mafi kamala, don a faɗi wata sifa mafi ɗaukaka da ya samu, ita ce sifar. Haka na lokacin da ya tsaya yana bautar Allah a cikin wata sifa mafi kamala, wa annahu lamma qama Abdullahi yad'uhu kadu yakununa alaihi libada. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake alfahari da wannan matsayin. Hadisi ya tabbata a cikin Musnad Imam Ahmad da Sahih Ibn Hibban, hadisin Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa Jibrilu alaihi salam ya zauna gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa nazara ila as-sama fa idha al-malaku yanzil. Ya daga kai sai ga mala'ika na sauka daga sama. Sai Jibril ya ce, hadha al-malak ma nazala منذ خلق إلا في هذه الساعة، ما نزل إلى الأرض منذ خلق إلا في هذه الساعة. ملائكة nan tun sanda aka halicce shi bai taɓa saukowa ƙasa ba sai yanzu. Ya zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, inni rasulu rabbika ilaik ya Rasulullah, ni manzo ne daga Ubangijinka zuwa gare ka. Yana cewa, a malikan rasulan am abdan, aj'aluka am abdan rasulan? Ya kake so a saka, ya kake so a mayar da kai, basarake manzo ko bawa manzo? Sai Jibril ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, tawada ya Muhammad ila rabbik, ya Muhammad, nuna tawalu zuwa ga Ubangijinka. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, la, bal abdan rasulan, a sanya ni bawa manzo. Saboda shine matuƙar ƙololuwa a matsayi, ka kai matakin ubudiyya ta ƙarshe. Shi yasa annabawan da suke manzanni ba sarakai ba suna gaba da waɗanda suka zama sarakai. Daga cikin annabawa sarakai, Annabi Dawud, Annabi Suleiman, Annabi Yusuf, waɗanda sarakai ne.
Amma sauran ulul azmi don annabawa ne, manzanni. Wannan matsayi matsayi ne na ba za su yi wani abu ba sai da umarni. Annabi Suleiman, Allah ce masa ya haza ata'una famnun aw amsik bi ghairi hisab. Allah ya saki hannunsa, gashi nan mun baka, kyautar mu ce, ka ba mu wanda kaga dama, ka hana wanda kaga dama, babu magana lissafi, ba accountability, ba wanda zai zo tsare kai na ya aka kashe wannan, ina ka sa wannan. An saki hannunsa. To amma Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa inna ma ana qasim, fallahu huwa al-mu'ti wa inna ma adha'u haythu umirtu. Yace ni mai isar da rabon ne, amma mai bayarwa shine Allah, ina kuma ajewa inda aka ce in aje. Lokacin da ya ba wasu bai ba wasu ba, wasu suka yi fishi. Nabi ce kun ga ni fa ba ni nake bayarwa ba, ni rabon ake isarwa ni in isar da shi ga mai kaso, amma ina sanya kasan inda aka ce in sa shi. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tasarrafu bi mahdh al-ubudiyya, da tsantsar shi bawa ne, ba maganar umnun aw amsik bi ghairi hisab. A'a, shi duk inda ya ajiye to Allah ne ce aje anan. To wannan matsayin shi yafi ɗaukaka. Shi yasa a hadisin Umar ibn al-Khattab wanda Imam al-Bukhari ya rawaito, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la tatruni kama atrat an-nasara Isa ibn Maryam, innama ana Abdullah faqulu Abdullah wa rasuluhu. Kada ku zuzuta ni kamar yadda nasara suka yi wa Isa ɗan Maryam, suka wuce maƙamar nubuwa, maƙamar risala, har suka bashi maƙamin uluhiyya. Yace inna ma ana abdun, ni bawa ne, faqulu Abdullahi wa rasuluhu. Ƙololuwar yabonku ku ce bawan Allah manzansa. Saboda kun kai matuƙar ƙarshe yabo. Shi yasa a tahiyya abinda aka shar'anta mana kenan, ba ma ƙara ba ma ragewa. Ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, abduhu wa rasuluhu. Duk sallolinmu abinda muke faɗa kenan. Saboda duk da ƙure a dakar fasahar ka, zalaƙar ka, duk abinda zaka faɗa ba za ka kai wannan wanda zai ce abduhu wa rasuluhu. Saboda shine abinda Annabi ya fi so, kuma shine matsayin da zai fi alfahari da shi. Da wannan matsayin ne har a farfajiyar alkiyama lokacin da za a bashi ash-shafa'atul uzma, da wannan matsayin zai yi tasarrufi. Sai ya je ya faɗi gaban Allah ya sujjada, sai an ce daga kanka roƙi a baka. Ba haka kawai zai ce kai ku bari ku je ku yi abin da ko ya ce kawai zai yi, ai ya san Allah zai yarda ba. A'a, sai da ya je sujjada, alama ta kaskantar da kai gaban Allah. Sannan aka ce irfa ra'sak, sal tu'ta washfa tushaffa. Daga kanka, ce daga, roƙi a baka, nemi ceto a yi maka. To shine ana abin da Ibn al-Qayyim yake cewa yadda bawa ce inni abduka wa ibnu abdika wa ibnu amatika, yana kirari ne da cewa shi bawan Allah ne, don haka shi na Allah ne, a hannun Ubangiji yake, ba wani abu da yake yi da gaban kansa. Wannan ita ce ƙarshen, wato ƙarshen samun sharafi. Kamar da Alqadi Iyad cikin Ashafa yake kawo wasu baitoci: ومما زادني شرفا وعزة وكدت بأخمصي أطأ الثريا دخولي تحت قولك يا عبادي وأن أرسلت أحمد لي نبيا. Ce daga cikin abin da ya ƙara min sharafi da izza, na kusa in taka tauraron Surayya da tafin ƙafata saboda jin ɗaukaka da jin izza, shigar da na yi ƙarƙashin faɗarka ya ibadi. Wannan shiga da na yi ƙarƙashin ya ibadi yana nufin ya qul ya ibadi allazina asrafu ala anfusihim. Shigar da na yi a cikin ya ibadi wanda ya ƙara min ɗaukaka. Sannan da ka zaɓi Annabi sallallahu alaihi wasallam Muhammad ka aiko shi a matsayin manzo gare ni, ka sa ni cikin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shine ana Ibn Qayyim yake cewa ita wannan idafa, idafatu tashrif ce, a ce da kai bawan Allah, bawan Allah, da wannan ma'anar ta biyu, ubudiyya khassa, ba ubudiyya amma ba. To ɗaukaka ce, kamar yadda ake kiran ɗakin Allah a ce baitullah. Ai duk wani baiti ma, duk wani ɗaki ma, duk wani gida ma mulkin Allah ne. Lahu ma fis samawati wa fil ard, abin da ke sammai da ƙasa duk nashi ne. To amma aka ware wani wuri aka ce wannan shine baitullah saboda ɗaukaka shi. Kamar yadda aka kira naqatu salih da naqatullah, hadhihi naqatullah lakum aya fadharuha ta'kul fi ardillah wa la tamassuha bisu. Kaga naqatullah, duk wata naqa ma ita Allah ce, halittar sa ne, mulkin sa ne. Amma ita waccan da aka so karrama ta sai aka ware ta da wannan suna, aka ce mata naqatullah. Kamar aljanna a kira ta darullah, darus salam. Ai girmamawa ce ga ita aljanna. Amma duk wani gida da mai gidan da abin da ya mallaka duk tarkacen duk na Allah ne. Eh, kai da kaya duk mallaka wuya ne.
Amin.
To shine malam ya ce wa fit tahaqquqi, a karatu ka ce tahqiq. Ban sani haka yake a naka? Tahqiq, to ka gyara. Wa fit tahaqquqi bi ma'ana qawlihi inni abduka. Fit tahaqquqi, a cikin tabbatar da wannan ma'anar, wannan ma'anar wannan magana ta cewa ni bawanka ne, tabbatar da ma'anarsa alal haqiqati shine iltizamu ubudiyyatihi min adh-dhulli wal khudu'i wal inabati. Tun ya lizimci bautar Allah, ya lizimci zama bawan Allah, min adh-dhulli, ta hanyar kaskantar da kai, wal khudu'i, da kankantar da kai, wal inabati, da miƙa wuya ga Allah subhanahu wataala, wa imtithalu amri sayyidihi, da aiki da umarnin mai gidansa, wajtinabu nahyihi, da nisantar haninsa, wa dawamu liftiqari ilaihi, da jin buƙatuwa zuwa gare shi har a koyaushe, da jin buƙatuwa zuwa gare shi a koyaushe, wallaja'i ilaihi, da neman mafaka wajensa, fakewa wajensa, wal isti'anati bihi, da neman taimakonsa, wat tawakkuli alaihi, da dogaro gare shi, wa iyadhil abdi bihi, da kuma yadda bawansa yake ne wato neman tsarinsa da shi, waliyadhihi bihi, da kuma wato neman mafaka a wajensa. Wa Allah ya ta'allaka qalbuhu bi ghairihi mahabbatan wa khawfan wa raja'an, kada zuciyarsa ta ta'allaka da waninsa ta wajen soyayya ko ta wajen tsoro ko ta wajen fata. Wato a nan Ibn Qayyim yana cewa idan kana son ka tabbatar da cewa kai bawan Allah ne, wannan maganar da kai ta cewa inni abduka ko inni abdullahi, kana son ka tabbatar da wannan, to akwai buƙatar ka lizumci ubudiyar Allah min az-zulli wal khudu'i. Zamana kana kaskantar da kai, ka nuna kai ba kowa ba ne, ka kankantar da kanka, ka nuna kai baka isa ba a gaban Allah subhanahu wataala. Dole sai ka yi wannan, domin wannan shine ma'anar ubudiyya din. Shi ce a tariqun mu'abbad ay muzallal, gurin da aka hanyar da aka saba binta, saboda haka hanya ce wacce take babu kaya akan ta, babu abubuwan da su cutar, hanya ce horarriya, zakan ce da ita tariqun mu'abbad. To haka nan zaka zama kai ma mu'abbad muzallal, mai kaskantar da kai, mai kankantar da kanka, ba ka ɗauki kanka a bakin komai ba gaban Ubangiji subhanahu wataala. Ka bayar da duka al'amarinka gare shi, ka bi umarninsa sau da ƙafa, ka guji abin da ya hana, ka ji buƙatuwarka gare shi a koyaushe, a koyaushe ka ji kana da buƙata zuwa gare shi.
Sannan kuma wallaja ilai, duk wani abin da ya taso maka ka je ka nemi mafaka a wajensa, ka nemi ba ka ji cewa babu wanda zai baka kariya daga abin da zai cutar da kai ko daga wanda zai cutar da kai sai Allah kaɗai. Ka ji wannan koyaushe tare da kai, ka ji buƙatuwar wato neman taimakonsa a koyaushe. Wannan iyaka na abudu wa iyaka nasta'in da duk wani al'amarinka kana neman taimako wajensa, ka dogara gare shi shi kaɗai. Sannan abin da kake neman tsari daga gare shi ka nemi tsarinsa daga Allah. Sannan duk wani abin da kake ga zai cutar da kai, ka ji cewa babu wanda zai baka kariya. Qul inni lan yujirani min Allah ahad wa lan ajida min dunihi multahada. Allah ya ce wa annabinsa, qul, ka ce, inni lan yujirani min Allah ahad, babu wani wanda zai bani mafaka ba daga Allah ba Allah ba, babu wani wanda zai bani mafaka ya kare ni daga wani abu da Allah ya nufe ni da shi. Walan ajida min dunihi multahada, in ba wurin Allah ba zan taɓa samun wata makoma ba, wata mafaka ba. Saboda ka ji wannan cewa Allah shi kaɗai ne mai baka mafaka, mai baka kariya, mai tsare ka daga dukkan abin da zai cutar da kai. Saɓanin yadda mai alburda yake cewa, ya akramal khalqi mali man aluzu bihi siwaka inda huduth alhadith al'amami. Wannan maganar kuskure ce. Ya ce babu wani wanda zai fake da shi sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga ya bar Allah, wanda kuma sifa ce ta Allah. Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka ce babu wani wanda zai bani mafaka ba Allah. Allahumma la manja wala malja minka illa ilaik. Duk wani abin da ka kaddara, wani abin da ka kawo, babu wanda zai bada mafaka daga wannan abin sai kai. Amma da ce idan masifa ta so wanda za ta gama kowa da kowa, gurinsa zai samu mafaka, wanda ya saba wa aqida ta sunna, aqida ta alqur'ani da ya zo da ita, da aqida da muke karantawa a karantarwa ta Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Wa alla yata'allaqa qalbuhu bighairihi mahabbatan wa khawfan wa raja'an. Duk wani soyayya ta ƙololuwa ta zama ta Allah ce. Duk wani abu da zaka so, ka so shi dan Allah. Duk wata alaƙa da zaka ƙulla, ka ƙulla ta dan Allah. Da zama da idan akwai abin da ya saba wa Allah, zaka bar wannan abu, komai yadda kake son shi. Zama soyayyar Allah ita ce gaba, tsoron Allah shi ne gaba, zama na fatanka a gurin Allah yake. To in kai haka, shine ka tabbatar da cewa kai Abdullahi ne, da ma'anar da muke magana akan ta, ma'ana ta biyu, al'ubudiyyatul khassa ko ubudiyyatul uluhiyyati, ka shiga cikin waɗanda Allah ya yi ba. Wa fihi, a cikin wannan magana, inni abdullah ko inni abduka, ni bawanka ne. Wa fihi, wannan damir yana koma zuwa ga wannan gabar cewa inni abduka, har yanzu yana sharhin wannan gaba ne. Yace a cikinsa akwai aidan, a cikinsa akwai nuna cewa anni abdun min jami'il wujuhi, ni bawa ne ta kowace fuska, duk inda ka bullo zaka same ni, ni bawa ne. Saghiran wa kabiran, hayyan wa mayyitan, muti'an wa asiyan wa mu'afan wa mubtalan, bil ruhi wal qalbi wal lisani wal jawarih. Ta kowace fuska ni bawa ne. Ni bawa ne ina ƙarami, ni bawa ne bayan na girma, ni bawa ne ina da rai, ni bawa ne bayan mutuwata, ni bawa ne a halin ina cikin da'a ga Allah ko ina saba masa, ni a bawan nan nake. Ni bawa ne ina da lafiya, ni bawa ne ko ban da lafiya, Allah ya jarrabe ni da wani rashin lafiya. Bin ruhi, ni bawa ne da ruhina, wal qalbi, ni bawa ne da zuciyata, wal lisani, ni bawa ne da harshe na, wal jawarihi, ni bawa ne da gaɓoɓina. Sauraka ta kowace fuska ka kalle ni, ka dube ni, a cikin kowane yanayi nake, ni a bawan Allah nake. Wannan yana cikin ƙarƙashin faɗarka inni abduka. Sauraka babu wani yanayi da zan kai wai in ji ni ba bawanka ba ne. Wai a ce akwai wani mutum yanayi da zai taka wai ya zama shi ba bawa ba, sai dai ya zama shi Allah ne. Ya ce wai ya zama Allah.
Cewa in ibada ta ibada ta ibada, sai ka ga ka wuce kuma ka yi ibadar, ka wuce, taklifi ya sauka a kanka. Saboda ka kai da Allah kun zama ɗaya, ba ka ganin akwai wani ba Allah ba, ba ka ganin akwai wani abu sai Allah. To wannan yake so ya kawar daga tunanin mutane, babu yanayin da zan zama ba Allah ba, ba bawa ba. Saboda haka ni Abdullahi ne, ni bawanka ne ya Allah. Wa fihi aidan anna mali wa nafsi mulkun laka. Haka nan da ya ce inni abduka, yana nuna masa cewa duk dukiyata da na mallaka, ni da ni kaina naka ne. Saboda bawa, ka'idar bawa baya mallakar wani abu nashi, duk abin da bawa ya tara na mai gidansa ne. Ka'idar ubudiyya da aka sani, ina ce wannan bawan wane ne, to duk abin da zai je ya tsororo ya tara, to na mai gidansa ne, shi baya mallakar komai, saboda shi kansa kadara ce. Mutum ya ji ba shi da kuɗi, sai ya ɗauke shi je ya sayar. Saboda in ya sayar da shi ya karɓo kuɗi, saboda shi ma kuɗi ne. Saboda ba maganar yana iya mallakar wani abu nashi. Saboda kai tsakaninka da Ubangijinka haka kake, ka ji cewa duk abin da kake da shi na dukiya, na kadara, duk na Allah ne. Wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fihi. Nace ku ciyar daga abin da Allah ya sanya ku halifofi a kansa. Kai kana wakilta Ubangiji ne akan wannan dukiyar, amma dukiyar ta Allah ce. Wa atuhum min malillah allazi atakum. Allah ce ku ba su daga dukiyar Allah da ya ba ku. Saboda haka ne kake sauraron abin da zai sa ka kai akan dukiyarka, ka guji abin da ya hana ka kai a dukiyarka. Wannan wanda duk yake jin shi bawan Allah ne, dole ne ya yarda da wannan. Saboda haka ba kawai dan dukiya tana tashi ba kuma yayi abin da ya ga dama. Bai da iko da wannan. Yasa Annabi Shu'aibu da Allah ya aiko shi, cikin risalarsa akwai nuna musu cewa dukiyar da take hannunku ba ku isa ku yi abin da kuke so da ita ba. Har ma suke jin mamaki, salatuka ta'muruka an natruka ma ya'budu aba'una aw an naf'ala fi amwalina ma nasha innaka la antal halimur rashid. Yanzu sallar da kake yi ne, wani addinin da kake yi shi yasa ka kake so mu bar abin da iyayenmu suka bautawa, ko kuma mu yi abin da muka ga dama da dukiyarmu? Da ɗauka tun da dukiyarsu ce, dan me zai yi shishigi a cikin sha'anin dukiyarsu ce? Ba su baya da iko akan wannan. Fa innal abda wa ma yamliku li sayyidihi, da abin da bawa da shi abin da ya mallaka duka na mai gidan shi ne. Wa fihi aidan annaka anta alladhi mananta alayya bi kulli ma ana fihi min ni'ma. Haka nan da kace inni abduka, wa kace duk abin da Allah ka yi min na ni'ima, duk abin da nake ciki na ni'ima kai ne kai min shi, ba wani abu da na yi wa kaina. Fa zalika kulluhu min in'amika ala abdika, duk abin da nake tare da shi na ni'ima kai ne kai wa bawanka. Saboda ka ba yin kaina ba ne, yin ka ne. Ka ga dama ka danka abin a hannuna da ni'ima, amma in ka ga dama kana iya karɓar kayanka. Saboda ka duk wannan alama ce ta cewa kai bawan Allah ne. Lokaci yayi, Ibn al-Qayyim bai gama fasa wannan gabar ba, karatu na gaba insha Allah zai ci gaba. Abinda muka faɗa na daidai Allah ba mu lada, abinda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa.